Inna khayra zadi at-taqwa. Ku ƙara himma, ku ƙara ƙwazo. Fiyayyen abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake neman mu yawaita shi, mu ƙara shi ne at-taqwa. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Shi yasa zaka ga ko aljanna ma makomanta ga masu samun masu tsoron Allah ne ko? Wal aqibatu lil muttaqin. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Aljannan ma muna ba wanda ya zamo menene? Taqi, mai tsoron Allah. Kuma can Allah ya gaya mana wal aqibatu lil muttaqin, makoma na ƙwarai yana ga mai tsoron Allah. Don haka ya jama'a, mu ji tsoron Allah. Duk abin da za mu yi, mu sanya Allah. Duk abin da muke yi, kakka nema yardan Allah, kakka, afwan, kakka nema yardan wani Allah, ka nema yardan Allah ne. Idan domin yardan Allah, idan ka nema yardan Allah, shi zai mai da watan mu'amalanka da al'adanka ma sai ya zama ibada. Amma idan ka nema yardan wani, wallahi sai ya taɓar da kai, ka wahala, ka wahalar da kanka, ka wahalar da wani. Amma Allah ne kaɗai za ka nema yardansa, ka nema taufiƙinsa, kuma ka samu yardansa, sannan kuma duniya ma da halittar tusbika. Shi yasa Allah yake gani ya mana, ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ya ku mu'minai, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Rai ta rinka duba me ta gabatar, me ta gabatar a zuwa ranar alkiyama, ran da za a yi mata hisabi. A wani ayan kuma Allah yake, ya ayyuhal ladina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku mummunai, mummunai, ku ji tsoron Allah, ku zamo kuna tare da masu gaskiya. Domin mai gaskiya shi ke ƙara maka imani, shi ke ƙara maka tsoron Allah, shi ke sada ka da Allah, shi ke ƙulla alakanka baina Allah wa khalqi. Amma idan ko ba kai wannan ba, za ka yi tumbele ne cikin shirme da hauka, ka ƙare cikin faganniya mara amfani. Don haka Habila ya gaya masa, innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Ashe wanda ake karɓan aiki a gare su yana daga cikin su watan minal muttaqin, su ne masu tsoron Allah. Allah nukuta balagiyya thaniya, watan akwai wata nukat balagiyya ma a nan. Menene? Kaga a nan ya ce mishi, da aka ce, da ya ce shi zai kashe shi, Habila me ya ce? Innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Anan ma kaman yayi wani abu ne da muke kiran shi a ilmul balaga at-ta'rid, watan jirwaye da kaman wanka. Kaman yana so ya ce mishi matsalan ka rashin tsoron Allah, rashin bibiyan ka da Allah. Shi yasa sai mai in ya fito ya gaya ma haka, kaga adawa da faɗa zai karu. Sai ya kau da kai, sai ya ce innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Ai shi Allah yana karɓa daga masu tsoron sa ne. Kenan wannan mantuqin lafzi, mafhumul lafzi fa, ai kai ba ka daga cikin masu tsoron Allah ne, ka kisa tsoron Allah duk baka bi mahaifinka ba, baka karɓa abin da Allah ya hukunci ba. A kun gane? Wannan ita ce balagatul Qur'an. Qur'ani nassi ɗaya ya ɗaukan maka ma'ana ta ko'ina, kuma kowanne zai kai ka ga natija, watan sakamako mai kyau. Nama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa daga masu tsoronsa ne. Allah ka sanya mu cikin masu tsoronsa. Alfarman Annabi Muhammad.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. Yake gaya ma ɗan uwan nasa, la'in basatta yadayka litaqtulani, idan ka miƙo hannunka da nufin ka kashe ni. Ya faɗi wannan miƙowa da kinaya ne akan cewa bi ma'ana in kana nufin za ka kashe ni. Domin la in basatta ilayya yadaka yana nufin in qasadta qatli, in kana nufin za ka kashe ni ne. To amma da yake kisa galiban in za a yi shi sai ya zamo da mene? Gudunmuwan hannu, sai kaga tana da wajen 75%, watan tana da kashi 75 cikin 100. Shi yasa sai aka ambace ta, domin nan ne asalin sharri yake. Hannu in baka riƙe ta ba, to ita sai ta kai ka inda ba za ka iya kuɓutar da kanka ba, saboda komi hannu ke fara kaiwa. Ido na gani zaka ga hannu ya kai wajen. La in basatta ilayya yadaka, Shi yasa sai ya ambace ta. Idan ka inda ka yi nufin zaka kashe ni, kenan in kai nufin zaka kashe ni, zaka fara amfani da shi hannu, domin nan makami yake, shi zai ɗauki makami, shi zai sara, shi zai kai ina makasa yake. Subhanallah. Allah ka raba mu da sharrin gaɓoɓinmu da sharrin zukatanmu. Allah ka raba mu da miyagun ɗabi'u. Ya ce la in basatta ilayya yadaka litaqtulani, idan ma kana nufin zaka kashe ni ne, ma ana bi basati yadi ilayka liaqtulak, to ni bana nufin in amfani da hannuna wajen zub da jininka ko din in kashe ka, ni ba shine a raina. Ina fatan an fahimta. Inni akhafu Allah rabbal alamin, domin ni ina jin tsoron Ubangiji daga irin makoman wanda ya irin wannan mummunan aiki naka. Annabin Allah, Annabi Adam, ya yi maka nasiha, ya kira ka, ya baka haƙuri, ya maka wannan wahayi ya sauka daga Ubangiji, ga yadda za a yi a raba hukuncin nan. An raba, amma duk da haka baka yadda ba, kai musirrun akan sai ka auri yar uwanka, wanda kuma haramun ne tun a addinin da Allah ya shar'anta ma Annabi Adam. Tun farkon ɗan adam Allah ya haramta wannan. To kaga ballantana ma a yanzu kenan, kaga tun zamanin Annabi Adam ba a yadda mutum ya auri 'yan uwansa ba. Me yasa? Saboda fitra ta ɗan adam ta ƙi haka. Zaka ga duk yadda 'yar uwanka ta kai da kyawu da siga da wannan, in dai ɗan uwanta ne muharrami wanda shari'a ya haramta, zaka ga baya ganin kyanta, baya sha'awarta, saboda mai fitra ta ɗan adam, watan nature ta ɗan adam, wanda bai kamata ya aure ta ba kamar yadda shari'a ya ce, ba za ko ka ga yana sha'awar wannan ba. Shi yasa shi ma tun zamanin Annabi Adamu ba a yadda ka auri watan nan ba. Shi yasa shi kuma a nan sai yana ganin a'a, hankalin shi da ɗabi'an shi shi zai farzanta. Kuma inda za ka ɗauka har a zamanin sayyidina Rasulullahi ne Allah ya gaya mana, wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. Haramun ne ku auri ƴan uwanku ko ku haɗa ƴan uwa ma, ba ma ƴan uwanku ba, ƴan uwa mata. Misali ka auri ya, ka auri ƙanwa at the same time, a ce kuma suna raye suna matanka, haramun a musulunci. Shi yasa har Larabawa bayan sun shekara 560 ba aiko ba annabi ba komi, amma ba dukansu ba ne suke iya auren yan uwansu, suna da kyama. Duk da an kaima wasu sun kaima shirme da gabawa irin nasu, har uwayensu ma sukan gada su aura, amma ba dukkan Larabawa ba ne suka yi wannan. Kamar yadda giya take a zamaninsu, yadda ka san fiyawa wata a yanzu, amma duk da haka ba a samu nasi ƙuraratan wanda ke nuna mata na shan giya ba, saboda mai tsantseni irin ta ya mace. Galiban in ka duba alhamr wal khamriyat na adabin Larabawa, zaka ga inda maza ke kwankwaɗan giya, suke kaza, suke su mata kirari iri-iri da suna iri-iri, amma ƙalla ma ka samu nassin da ke nuna maka mace gwanar mashayiyan giya. Amma namiji ko sai ka gaji da ƙirga in kana ƙirga su. Na fata an fahimta. To don haka yayin da hankali ya gushe, shi ke sa a faɗa ma har irin waɗannan wanda ɗabi'a ma ta ƙi a faɗa musu, kaman ‘ya'ya da ƙanni da shauƙin uwa. Allah shi ne nan Allah yake gaya mana, innama ya taqabbalu Allah, inni akhafu Allah rabbal alamin. Ni ɗin nan ina jin tsoron Ubangiji. Shi ma nau'in min at-ta'rid, ka annahu yana ce mishi ne kai baka da tsoron Allah ne a lamarinka. Don haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Kaga can ayan na farko an mana nasiha akan al-ikhlasul ibada, duk abin da za mu yi mai ikhlasi a ciki. Nan kuma an ce mana mu ƙara tsoron Allah. Kenan sirrin karɓan ibada da samun yardan Allah yana ga wannan abu biyu ne. Tsoron Allah da kuma ikhlasi shi ke baiwa mutum samun nasara wajen ibada da samun yardan Allah. Muna fatan Allah ka ba mu yardansa alfarman Annabi Muhammad, ka karɓa mana ibadanmu na wannan wanda muke yi, da ka karɓa azuminmu, ka sanya mu daga cikin mukhlisi alfarman sayyiduna Rasulullah.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين.
Inni abu an Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u zalimin. Me yake faɗa masa? Yace inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismik. Ni na gaya maka na farko dai, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sannan na biyu na gaya maka inni akhafu Allah rabbal alamin. To ka sani ni waɗannan nasihohin da nake maka ina gaya maka ne inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika. Ni ba na son in tafi ma Allah ina da zunubi, amma tun da kai ka dage sai ka yi kisa ko, to ka sani dan bar maka zunubi na da zunubin ka gaba ɗaya, kai za ka ɗauka. Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar. Idan bar maka zunubi na da naka, zan bar maka, ina nufin in bar maka ne fa shi in kai kisan duka kai za ka ɗauka. Sannan kuma fatakuna min ashabin nar, ka san sakamakon wanda ya kashe mumini ko ya kashe rai ba tare da komi ba, shi ma menene sakamakon shi? An yakuna min ashabin nar. Kaga addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam addini ne na annabawa gaba ɗaya. Kaga milladin sayyiduna Adamu alaihi salam ya zuwa ga Annabi Muhammad, Allah ya ƙi mutum ya kashe rai bata ci masa ba, bata sha masa ba. Ko a duk wanda ya kashe rai, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu jahannam. Duk wanda ya kashe rai bata ci mishi ba, bata sha mishi ba, ba ɗaya kanwan biyu, to na farko dai ya sani shi makoman shi gidan wuta. Sannan Allah ya tsine masa, bayan Allah sun ƙaurace masa, kuma in ya shiga wutan tabbatawa zai, ba zai fita ciki ba. Kaga tun zamanin Annabi Adam, to ka duba irin gayika yadda ake salwantar da ita daga cikin al'umma a yanzu. Kaga tun daga wancan, inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u zalimin. Yin wannan kuwa, wanda ya kashe rai ba tare da ta mishi komi ba, to zai tafi da zunubin wanda ya kashe da nashi, kwannan ya zamo ɗan wuta. Kuma wannan shine sakamakon azzalimi, don zalunci ne. Shi yasa mu a musulunci zaka ga ba a yarda a zubar da jinin musulmi ba, ko da wanda ba musulmi ba ma, sai ta hanya uku. Kuma ba wanda ya isa ya zubar da jinin nan sai gwamnati. Wani malami dan mabiyansa, ko wani ustazi dan yan koren bakansa, ko wane ne bai isa ya ɗauki hukunci a kan shi ba face gwamnati. Wane ne wakilin gwamnati? Alƙali shi ne ya isa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana a hadisi: la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalath: al-thayyibu zani, an-nafsu bin nafsi, wa tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a. Manzo Allah ya ce ba a zubar da jinin mutum kowane iri ne sai ta hanya uku. Na farko dai, ran da ya kashe rai da gangan, a'a, hukuncin shi kisasi, sai mu kashe shi. Wa zai kashe shi? Gwamnati a hannun alƙali, domin alƙali shine wakilin gwamnati, ba wai mutane ba. Ka kalle shi ka ce eh, ai tun da ya menene ya je ya kashe, ka ce za ka kama ka kashe shi. A'a, in aka kawo wajen shari'a zai ce kai ma bari ya kashe ka dan ka kashe rai wanda ba ta yi komi ba. Ai yayi, ai shine ya laifi. To kai aka sa ka ɗauka tsaye da hukunci? Ba aikin ka ba ne, aikin alƙali ne. Kaga wannan ki as-sayyibu zani, sannan a samu wanda yake mai aure muhsan, sannan kuma gashi mazinaci, ko a samu tsoho mai zina, ga bai can ga iyali. Kaga zina tana lalata al'umma, tana lalata zuri'a, tana lalata uwa, muninta da yadda take lalata society. Shi yasa musulunci ya ce mai wannan ya kamata a kashe shi, a jefe shi. Kaji wannan. Sannan wa tariku lidinihi, da wanda ya shiga addinin musulunci ya ce ya fita. Addinin musulunci don ka shiga ka ce mana ka fita ba matsala ba, amma a yaushe ne za a tsaye maka da hukunci? Yayin da ka zamo barazana ga al'ummar musulmi, barazana ga musulunci. Ka fita ka ce ka bar musulunci, amma menene? Kana neman ka zamo barazana, kana yada ilhadi a cikin yaran al'ummar musulmi, suna ɗaukar fahimtar ka. Ko kuma a'a, Ka fita ka ce ka bar musulunci, sannan kana yaƙi da inda ake yaɗa da'awar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ko kuma ka zamo ka fita musulunci, ka je ka haɗa kai da wasu don a rinka kawo a rusa musulmi da garuruwan musulmi. Kaga wannan ya zamo barazana ga musulmi. To don haka za mu kira shi, mu mishi nasiha, a yi mishi malamai a shirya su su zauna da shi ɗaya, biyu, uku. In yaƙi, alƙali zartar mishi da hukunci, zai zama fitina ga al'umma. Waɗannan ukun ne kaɗai ake zub da jininsu, kuma ta hanyar wane? Ta hanyar alƙali. Shi yasa gaba ɗaya ya kamata mu rinƙa koya ma yaranmu, ba kawai ka zo kana faɗin cewa wanda ya kaza hukuncin shi kisa ba. Kana faɗin ma yara, sai ka dasa musu wani irin tunani daban, suna ganin za su iya tashi ne su tsaye da hukunci da kansu. Wani lokaci har a littattafai namu na tarbiyya za ka rinka ganin waɗannan kusakura. Misali, akwai littafin da gashi mutadawil ne a hannun mutane, misali irin littafin Alhaqqul Mubin. Kaga littafi ne na tarbiyya wanda ya yi ƙoƙari matuƙa, amma akwai hadisan da bai kamata ya kawo su a irin wannan ba, saboda yaran da ake koya ma 'yan ƙanana ne, ana koya musu tarbiyya ne su taso da san addini, su taso masu rangwame, tausayi, jin ƙai, ganin girman musulunci da ƙoƙarin yaɗa shi. Amma ba ka ɗauko hadisin man baddala dinahu faqtuluhu ka zo ka ije shi ana koya ma yara ƙanana ba. Wannan hadisin yana magana da alƙalai ne ba, alƙalai ake magana da su, ba wai yaro da yake neman ya koyi Fatiha da qul huwallahu ba. Amma ka zo kana gaya mishi, kuma abin ban mamaki sai kaga malamin islamiyya ya dage man baddala dinuhu, yara na daga hannu faqtuluhu. Me kake koya musu? Kaga kana dasa musu wani abu ne, kuma ba hadisin ne kuskure ba, a'a, kai ne inda ka zo ka ije shi ya zama kuskure. Amma kamata ya yi wannan hadisin yana magana ne da ɗabaqatul uliya, su ne kaman alƙalai, to su ya kamata karanta. Gaba ɗaya ka zamo min ashabin nar, ka ci daga cikin ɗan wuta. Wa zalinan aikin kisa kai shine almusharu ilaihi, jaza'u zalimin shine sakamakon azzalimi, wanda kuma ba haka ya kamata azzalimi, ba haka ba ya kamata dan annabin Allah ya zamo ba. Kaga nan idan ka koma suratul Ankabut, zaka ga Allah yana gaya mana wala yahmil athqalan ma'a wala yus'aluna yawmal qiyamati amma kanu yaf'alun. Allah zai tambaye su, za su ɗauki zunubin kansu, za su ɗauki zunubin ‘ya'yansu, sannan za su ɗauki zunubin kansu, su ɗauki zunubin wanda suka zalunta, kuma duka sai an musu hisabi ranar tashin alƙiyama. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, yake cewa idza kanatil musiba fakun, ko idza kanatil fitna fakun khayra bani adam. Manzo Allah yake cewa idan fitina ta zo, in mutum ya ce sai ne maka kaza, kai kakka ce, kakka maimaita ka ce ni ma sai na, mutum ya ce sai na kashe ka, kai kakka maimaita ka ce ni ma sai na kashe ka. Manzo Allah ya ce ka zamo irin dan Annabi Adamu mana. Shi sai ya ce mai in ya ce ni sai na kashe ka, ya ce a'a, ni ba shi ne manufa na gare ka. Manzo Allah ya ce ka rinka cewa haka. Wannan min janibin wannan fassarar zai ba da wannan ma'anar. Wannan kuma zai iya ba da ma'anan inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar. Sai ya zama a cikin shi akwai hasfu min haythul balaga, watan inni uridu alla tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar. Ni bana nufin ka ɗau ban san ne ka ɗauki zunubi na da naka ka zamo daga cikin yan wuta. Kuma wannan ma'anar shi mustaqim, saboda in ka ƙara la daga ciki, Allah tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar. Domin irin wannan uslubin ya zo a Alqur'ani. Wa Alqur'ani yana gaya mana a ƙarshen suratul Nisa, yubayyinu Allahu lakum an tadillu. Allah zai bayyana mana ayoyi ne dan ku ɓace? A'a, Allah tadillu, dan kar ku ɓatan. Ka gani? Kaman kuma can inda yake ga wa alqara wasiya fil ardi an tamida bikum, ai Allah tamida bikum, ya kakkafa muku duwatsu dan menene? Dan ƙasa ta zauna daram. Allah tamida bikum, kar ta rinka girgiza, ana samun girgizan ƙasa ko wani abu, ko kuma ta rinka rawa da ku ta inda ba za ku iya tabbata a kai ba. Kaga shi ma wannan ma'anan shi ma sa'ir, amma duk da malamai sun fi tafiya da mufassirun akan tafiyan ɗaya ma'anan farko. Da fatan Allah ya samu dace. Bismillah.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
فطوعت له Qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin. Fatawwa'at lahu nafsuhu. Tawwa'a, tawwa'a da tawa'a dukansu fi'ilai ne madiyai, sannan madawiyan, sannan kuma ma'anansu ɗaya. Tawwa'a yana zuwa da ma'anan sahula, sahula. Sannan tawwa'a yana da ma'anan shajja'a. Shi yasa Imamu Mujahid ya ce, da ya zo fassara wannan ayan ya ce fa tawwa'at lahu nafsuhu, ya ce ai sahulat nafsuhu qatla akhihi, sai ran shi ta sauƙaƙe mishi, tana ganin cewa ai cikin lokaci kaɗan ma zai iya kisan ɗan uwan nasa. Shi kuma babban malami Imamu Zajjaj, wanda ya fassara mana wancan ayan da Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun, Imamu Zajjaj ya ce an-nuru a nan shine sayyiduna Rasulullah. Imamu Zajjaj a nan ayan ma ya ce fa tawwa'at lahu nafsuhu, ay tawwa'a a nan bi ma'ana shajja'a, shajja'at lahu nafsuhu, sai ran shi watan ta karfafe shi. Wa tawwa'at lahu nafsuhu qatla akhi, sai ran shi ta karfafe shi, ta sauƙaƙe mishi. In ka haɗa fassaran Imamu Mujahid da Imamu Zajjaj gaba ɗaya, sai watan ran shi ta karfafe shi, ta sauƙaƙe mishi ganin zai iya kasa ɗan uwansa, qatla akhihi wa iyadu billah. Fa qatalahu, sai ya kashe shi. Fa asbaha min al-khasirin, ya wayi gari kuma yana daga cikin mai nadama da taɓewa saboda wannan mummunan aikin da ya. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu ƙaurace masaban Allah. Abin da ke gaji da gwamnatocin ƙasarmu a yau, aka rikita lamuran al'amuranmu, wallahi zubar da jini yayi yawa a ƙasar, zub da jini yayi yawa. Amma in ba haka ba, idan muka tuna daga 2015 zuwa a kawo zuwa a zo 2019, wallahi an fara cin nasara. Saboda menene? Zaka ga inda aka fi samun wahala a ƙasar nan, zaka ga shine daga Middle East, arewa maso gabas, abin da ya ɗauka Bauchi, Gombe, zuwa Adamawa, zuwa Yobe, zuwa Taraba, zuwa Borno. Nan ne addaban 'yan ta'adda ya fi ƙarfi. Amma cikin ikon Allah sai ga nasarori daga Allah, bal har aka kai mama zuwa ka shigo cikin wannan zaɓe na biyu, zaka suna yarda makaminsu, suna zuwa suna tuba, nasara. Amma tun da aka maida daman zub da jini, a ce an yi kuskure ba za a dawo a gyara kuskuren ba, wallahi tun daga nan Allah ya dinga jaraban mu. Ka duba dai yanzu inda al'umma suke. A gida ba mu da tsaro, a titi ba mu da tsaro, a jirgi ba mu da tsaro, a na ƙasa ba mu da tsaro. To a ina ɗan adam zai iya rayuwa? Ya kamata mahukunta ku duba girman Allah, ku duba girman Allah. Kuɗin tsaron nan an fitar, an fitar, an fitar. Ka duba wakilai, ka duba sanata yanda ya zo yana faɗin, an ce mana billions of naira kaza mun fitar, an ce kaza mun fitar, an ce kaza mun fitar. Kawai waɗansu sun mai da shi bamfar barna na neman dukiya da neman azurta kansu da 'ya'yansu, su karɓa kuɗin kuma ba su ɗauko abin da za a yi ba. Abin ban mamaki, abin ban takaici, a saci waya daga Lagos, za a iya tracking ɗinta, wanda ke cikin Zaria, in ɓarawon ya shigo da shi cikin Zaria ne, sai an ga inda yake a ɗauko. Amma sai wanda ya saci mutum ba za a iya gano inda yake ba. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, al'umma sun rasa inda za su sa kansu. Kuma ku tuna lokacin da kuke neman jagorancin nan, al'umman nan kun bi su inda suke, kun rantse, kun sa mutane, an hau mumbari, an wannan, an wannan. Bal talaka da kuɗin shi fa yake tara muku, wane sport, wane sport, wane sport, da kuɗin shi kuka yi campaign. Bal talakan nan shi ya zo ya tsaya da rana, ƙuri'anku da ku da 'ya'yanku ƙwaya nawa ne? Talakan nan shi ya zaɓe ku, kuma kuka ɗauki Alƙur'ani mai girma kuka yi rantsuwa da girman Allah da Alƙur'ani akan ku za ku kare dukiyoyi da rayuka. To yau ina dukiyoyi da rayuka? Kalli yadda rayukan al'umma ke salwanta. Ka duba Giwa, ka je za ka wuce ka ga gari kusan da guda gaba ɗaya sun fito suna bakin titi. Ka duba yankunan mu Kaduna, duba Zamfara, duba ina ne. Ko me yasa nan arewa kaɗai, arewa maso yamma? Me yasa North West kaɗai? Su ne mafi munin abu. Ya kamata jama'a mu ji tsoron Allah. Hakika mu ma mun yadda cewa akwai laifukan mu tsakaninmu da Allah, amma mu sani inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Allah ba zai turo mana mala'iku su gyara shugabancin Najeriya ba, al'ummar Najeriya za su gyara. Allah ba zai turo mana mala'iku su zama gwamnoni da kamishinoni da jami'an tsaro ba, a'a, al'umma ne za su gyara. Don haka idan al'umma shugabanni suka ɗau gyara, to wallahi azimi suka sa ikhlasi, mu muna addu'a da shauransu, muna kira ya zuwa ga al'umma su kwantar da hankali, su yawaita addu'a, su bi doka, wallahi Allah zai taimake ku, za a ga nasara. Amma komin addu'a, komin kira a kwantar da hankali, idan fa gwamnati bata himmanta.